Sannan yana da muhimmanci ƙarin aure, musamman in lokacin rashin lafiyan ɗaya ya samu, ko mijin ko macen. Duk wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya, to in ba mace ɗaya ba ne, akan ɗan iya yin haƙuri. Saboda me? Idan ke baki da lafiya, ba za ki yi mishi abun da kike iya yi da ba, to ɗayar za ta yi. Saboda haka mace kenan tana iya zama complementary na ɗaya macen idan da akwai zaman lafiya. Sannan dalili na gaba ko hikima na gaba da yake sanyawa ake ƙara mace shine yawan mata. Idan aka duba statistic na duniya tukuna, tun daga hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duniya ba za ta ƙare ba har sai mata sun ninka ya maza a yawa. To lokacin ya iso. Sannan a statistic na rayuwarmu na duniya haka, duk inda ka je yanzu, bari ba da simple misali, ki juya ki kalli inda kike, in ban yi ƙarya ba mata sun yi sau uku maza a yawa. Idan kika je ajin nursery, mata sun fi yawa. In kika je ajin primary, mata sun fi yawa. Secondary, mata sun fi yawa. A university ne a higher classes za ku ga maza suna da yawa. In kika je part 1 da 2, za ki ga mata sun fi yawa. Amma ku kula, sai je 3 and 4, sai ku ga maza sun fi yawa. Watakila sun karu ko kuma mazan, a taƙaice tsammani na matan sun ragu, ma'ana sun zama drop out in one way or the other. So kun ga kenan mata dai a taƙaice, ba sai mun yi la'akari da statistic ba, a inda muke zaune kawai za mu iya gane cewa yawan mu ya fi yawan maza yawa. Sa'annan kuma me yasa ake yi? Me advantages ɗin yi? Advantage na farko musamman ya fi yawa ga namiji shine samun varieties. Kowa a rayuwa yana son canji, kowa a rayuwa yana son abu sabo. Su ƙarin mace, ɗaya daga cikin amfanin shi yanzu, ba hikima ba ko advantage ɗin shi ba hikimar ba tukuna yanzu, shine kakan samu varieties. Idan waccan tana da faɗa, zaka ga wannan ba ta da faɗa. Idan wancan ƙazama ce, zaka ga wannan. Idan wancan kyakkyawa ce da sauransu. Zaka ga dai siffofi yana bambantuwa. So varieties na mata yakan taimaka wa namiji ya samu nishaɗi, ya samu kwanciyar hankali.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.